أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء المرسلين. سيدنا ونبينا محمد ابن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. A mutane da yawa suna tambayoyin mafarkin nama. To gaskiya mafarkin nama baya da tsayayyar fassara guda ɗaya da za a yi, sai dai tafsili, a yi bayani a rarrabe saboda mutane su gane. Ya danganta da yanayin wanda ya mafarkin, kuma ya danganta da yanayin yadda mafarkin ya zo. Idan mutum ya mafarkin nama kuma ya zamanto naman nunanne ne, ma'ana an dafa shi ya nuna ko ya soyu ko kuma ya dahu ko an yi dabge da shi, ya danganta duk yanayin dai in dai ya sha wuta ya nuna. To kawai abin da shi Abdulgani Annabulusi ya kawo a cikin littafinsa Ta'diru cewa yayi ai watan malum majamu'un, watan dukiya ce tararriya. Amma nama ɗanye fa mutane su sani gaskiya dukkansa daga jinya sai masifofi a ciki. Sayan shi kuma daga hannun watan kamar wanda yake sai da nama, za a iya cewa da Larabci ƙassabu, mahauci kenan, musiba ne, Allah ya sauwaƙe. Nama jefaffe kuma wanda ka gan shi a ƙasa, to wannan rasuwa ne na wani mutum. Kuma wani lokacin ma nama jefaffe giba ne, yi da mutum ne matuƙar ɗanye ne. Wanda ya ga yana cin nama na ɗan adam, to lallai zai ci namansa baya nan, ma'ana zai giba da shi. Wanda ya ga yana cin naman kansa, in namiji ne zai ci dukiyar kansa, ma'ana dukiyarsa tashi ta kanshi. Idan kuma mace ce, lallai haƙiƙa yana nuna cewa zina za ta riƙa yi tana ciyar da kanta, Allah sauke. Wanda ya ga yana cin naman ainihin sanuwa kuma ya zamanto ramammiya, to lallai jinya zai yi. Nama kuma kamar na ainihin abin da ake ce ma maciji, hayya, hayyatu, maciji ko macijiya, to wannan dukiya ce daga hannun maƙiyi. In kuma ɗanye ne ba a riga an dafa shi ba, to ya zama ana cin naman maƙiyi ne kawai baya nan. Naman zakoka shi kuma dukiya ce amma wadda za a ci ta wani basarake. Haka kuma dukkan ainihin watan tsuntsaye wanda suke suna iya ji ma mutum rauni, kamar wanda suke da farautu kenan, suna da watan farce wanda suke ji ma mutum rauni, to gaskiya wannan cin namansa ya zama kamar watan cin nama ne na wasu sarakuna, saboda tambarin wasu ƙasashen da tsuntsaye azzalumai ake, kamar misali a ce shaho da sauransu. Haka cin naman alade shi kuma yana nuna dukiya ce ta haram za a samu gaskiya. To haka dai ya danganta da yanayin wanda ya yi mafarkin da kuma yanayin naman da yanayin halin watan ainihin dabbar da aka kashe ko kuma naman dabbar da aka kashe da yanayin yadda halayenta yake da sauransu. Ta nan za a iya samun wata fassara wadda za a iya fassara wa mutane. Saboda haka mafarkin nama ala kulli halin dai ya danganta da yanayin yanda ya zo. Wallahu a'lam.